Cikin tausasawa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce inna min sharrin nasi, inna min sharrin nas, na daga cikin mutane mafiya sharri gobe kiyama, man ittaqahu an-nasu li sharrihi, shine mutumin da mutane suke kiyayarsa saboda sharrinsa. Na daga cikin mutane mafiya sharri a wajen Allah shi duk mutumin da mutane suke taka tsantsan da shi, suke bin sa a hankali saboda bala'in sharrinsa. Maganarsa kaɗai bala'i ce, mutane suke tsoron kar ma yi magana a kansu. An gane? Imam Al-Baji yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya nuna mana cewa ghibatu fasiqin halal, gibar fasiki ya halatta dan mutane su yi hankali da shi. Idan mutum ba a san shi da mugun hali ba, kai ka san shi da wannan mugun halin, idan ka bar shi zai wa mutane barna, to ka faɗa wa mutane cewa wani, kun ga wannan da ya fara zuwa cikin kunnan, ku yi hankali da shi, ɓarawo ne. Kada ku yi mai sake da abubuwan, kada kuna tashi kuna barin wayar ku, kada kuna kaza. Idan kuna da ƴan ƙanne mata, kada na shiga gidanku ɗakin ku yana zama, dan ba yi da kirki. To yanzu wannan idan har fasiki ne wadda bayyana fiskuhu, fasikancin shi ya bayyana a fili ƙara ana gani, to babu laifi a yi maganarsa dan a kiyaye shi. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a wannan hadisin. An gane?